Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatu littafin Ahdari da muke gabatarwa. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun tike ne dai a cikin bayani da muke yin akan sujjada qabli da kuma sujjada ba'adi. A yau insha Allah za mu ɗaura daga inda malam yake cewa: man shakka fi hadasin, duk mutumin da ya yi shakka shin yana da hadasi ne, au najasatin, shin ya yi shakka shin a jikin tufarsa akwai najasa ce, fatafakkara fi salati, sai ya tsaya yin tunani domin ya tabbatar da haka kuma yana cikin sallah, qalilan, idan har tunanin ya kasance ɗan kaɗan ne, summa tayaqqana, daga nan kuma sai ya samu yaƙini, at-tahara, kasancewarsa mai tsarki ne, fala shay alaihi, wannan babu komai a gare sa. Bi ma'ana, kina cikin sallah sai kika tuna ai ɗazu kin ɗauki yaro kuma yaron ya yi najasa, kuma najasan ya taɓa tufarki. To da ya taɓa ɗin, kin wanke ko baki wanke ba? Sai kika tsaya yin tunani kuma kina cikin sallah. Idan tunanin bai ja lokaci ba kuma sai kika tabbatar da cewa kina da najas, kina da tsarki, to babu komai, mutum zai ci gaba da sallarsa, babu sujjada ƙabli sannan kuma babu sujjada ba'adi. Malam yake cewa au iltafata fi salatihi, ko mutum yayi waiwaye a cikin sallah. Kana cikin sallah sai kai waiwaye a rashin sani, fala shay alaihi, babu komai game shi. Wa in ta'ammada, idan kuwa har mutum ya aikata hakan da ganganci, fa huwa makruhun, aikata haka din makaruhi ne. Idan aka ce makaruhi, ba a so ka aikata, amma aikatawansa ba zai bata maka sallah ba, aikatawansa yakan rage wa mutum lada. To makaruhi ne yin waiwaye a cikin sallah da gangan. Wa man istadbara alqiblata, duk mutumin da ya juya wa alqibla baya, qata'a salata, zai yanke sallah. Kana kallon gabar, kana cikin sallah, dalili ya kawo mutum ya yi waiwaye, a waiwayen ma har ya juya alƙibla baya, zai yanke sallah, bi ma'ana sallansa ya yanke, sai dai kuma ya kara sabon sallah ne. Wa man salla bi haririn, duk mutumin da ya yi sallah da kaya, tufan da ake kiranta alharir. Alharir tufa ne mai daraja wanda Annabi ya hana al'ummarsa su yi amfani da shi. To sai mutum ya yi sallah da shi. Au zahabin, ko mutum ya yi amfani da gold. Ga ɗa namiji amfani da gold haramu ne, amma ga 'ya'ya mata babu komai. To sai mutum namiji ne ya amfani da gold a jikinsa kuma sai ya yi sallah. Au saraka, ko mutum ya yi sata a cikin sallah. Kana tsaye a cikin sahu da wani, sai ka sa hannu a cikin rigansa ka ɗauki abinsa. Wannan duka. Au nazaratin muharramatin, ko mutum ya yi dubiya ya zuwa ga abin da aka haramta masa kuma yana cikin sallah. Wata ta zo tana wucewa, ka kura mata kallo kuma kana cikin sallah. Fahuwa, wa'annan duka laifin yana kanka, amma wa salatuhu sahiha, sallansa yana da kyau. Laifinka daban, ladan sallanka daban. An gane? Wa'annan abubuwan duk mutum ya aikata yana da ladansa na sallarsa cikakkiya, amma kuma yana da laifinsa, yana da zunubinsa na laifi shi ma a gefe. Wallahu alam. Malam yake cewa wa man ghalata fil qira'ati bi kalimatin min ghairi alqur'ani, duk mutum da ya cakuɗa wani kalman da yake ba na Qur'ani ba a karatunsa na sallah, sajada ba'da salam, zai sujada ba'da salam. Me yasa? Saboda ya ƙara wani abin da yake ba a cikin sallah ba ya kawo ta sallah. Wa in kanat min alqur'ani, idan kuwa ya kasance a cikin Qur'ani ne, fala sujuda alaihi, babu sujada a gare sa. Wannan bayani a bayyane yake insha Allah. Illa an yataghayyara al-lafz, sai dai fa inda lafazin ne gabaki ɗaya ya canza kuma Qur'ani ne kuma sai ya canza. Aw yufsidul ma'ana, ko kuma ma'anarsa ɗin ta canza. Bi ma'ana daga ta mutum ya kawo fa, mutum da ya caccanza dai wasu abubuwa ya canza mishi ma'ana. Fa yasjudu ba'da salam, sai ya sujada ba'da salam saboda yayi ƙari a cikin sallah. Wa man na'atha fi salati, duk mutumin da yayi gangadi a cikin sallah, fala sujuda alaihi, babu sujada a gare sa. Wa in thaqula, idan ko har wa in thaqula nawmuhu, idan har baccin sa din yayi nauyi ta yin da ma har baya iya gane waɗanda suke kusa da shi a sallah, tsabar gangadi har baccin yayi nauyi.
To a'ada salata, zai ƙara sabon sallah ne, sallarsa wannan babu, saboda mun faɗa karatunmu na baya. Wal wudu'a ma'an, haka nan alwalansa ma ta ɓaci a tare da wato sallar nasa. Mun faɗa duk mutum da ya nauyi, baccinsa ya nauyi ta yadda baya gane na kusa da shi, alwalarsa ta karye. To tun da har kana cikin sallah ma baka gane na kusa da kai ba, kayi bacci mai nauyi, ai min babi aula a ce alwalan ma ta ɓaci, balle kafin ma zo a ce sallah. Idan kuwa har sallan mai shi ta ɓaci, to alwalansa ma tare da sallan zai ɓaci. Wa anyanul maridi, malam yake cewa fa shi fa nishin mara lafiya. Mara lafiya ya zo yana sallah yana nishi da ƙyar yake yin wannan sallan nan, mughtafarun, abun gafartawa ne. An gane? Abun gafartawa ne. Yake cewa wa tanahnahu lil maridi mughtafarun, wato in aka ce tanahnah shi ma kamar nishi ne ga shi mara lafiya ɗin, shi ma wato mughtafarun abun gafartawa ne. Amma wal ifham bi ma'ana shine mutum ya nuna cewa yana cikin sallah, wannan wato suka ce wato munkar ne, abu ne wanda yake ba a so. Wala tabtulu salatu bihi, amma idan mutum ya yi sa sallarsa ba zai bata ba, bi ma'ana sallarsa ba zai ɓaci ba. Iya abin da Allah ya sauwaka mana kenan na mu karanta wannan darasin. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, kuskuren Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.